Hajiya Gambo Sawaba fitacciyar 'yar siyasa ce kuma 'yar gwagwarmaya. Ita ce mace 'yar siyasa da aka fi ɗaurewa a gidan yari, inda aka ɗaure ta sau 16. Ta shiga jam'iyyar NEPU tana da shekaru 17 har ta kai muƙamin shugabar mata reshen arewacin ƙasar nan. Hajiya Gambo Sawaba ta ga wulaƙanci iri-iri a rayuwarta a shekaru fiye da 48 da ta shafe tana siyasa, amma duk da haka gwiwarta ba ta sare ba wajen gwagwarmaya. A tarihinta an zane ta da bulala a bainar jama'a tsirara haihuwar uwarta, an yi mata aski da kwalba, har an yi mata fyaɗe. Hukumomi sun taɓa korarta daga jihar Kano saboda gwagwarmayar siyasa da neman tabbatar da 'yancin mata na ba su damar yin zaɓe da yaƙi da auren wuri. Tun tana 'yar shekara 13 aka aurar da ita ga wani tsohon soja wanda ya yi yaƙin duniya na biyu, Abubakar Garba Bello. Bayan sun haifi 'ya ɗaya mai suna Bilkisu sai ya gudu. Ta sake wani auren da wani Hamidu Gusau, amma ba a jima ba suka rabu sakamakon rashin fahimta. Ta sake wani auren da wani Hamidu Gusau, amma ba a jima ba suka rabu sakamakon rashin fahimta. A zamanin Jamhuriya ta Biyu, Gambo Sawaba ta riƙe muƙamin mataimakiyar shugabar jam'iyyar GNPP. Hajiya Gambo Sawaba ta rasu ranar 14 ga watan Oktoban 2001 a jihar Kaduna tana da shekaru 68.